Wata mai wankar gawa ta ji tana wankar gawa, kawai sai hannunta ya liƙe akan farjin gawar da take wankewa ɗin. Aka ga ta daɗe wajen wankar gawar, ashe hannunta ne liƙe akan al'aura, akan farjin wanda take wankar gawa. Aka ga ta daɗe, aka ce mata ga likafani, a kawo miki likafani. Ta ce a ɗan jira ta dai tana zuwa. Aka ga ta daɗe, aka sake ce ga likafanin fa a miƙo ne. Ta ce a'a, a jira ta dai tana zuwa. Da aka ga abin ya daɗe, sai aka ce wasu mata su shiga su je su ga me ya faru ne. Wasu mata suna shiga kawai sai suka je suka samu hannunta ne ya liƙe akan farjin wanda take wankar gawar. Aka yi ƙoƙari a cire hannunta akan farjin ya gagara. To sai aka ce to fa wannan malamai za a nema su ga me ya kamata a yi. Sai wasu malamai suka ce su suna ganin abun da ya kamata a yi shine a wato yanke ita hannun mai wankar gawar, sai a binne gawar tare da mai ɓangare na hannun ita mai wankar gawar. Wasu suka ce a'a, abin da ya kamata a yi shine mai a wato rarike al'auran ita gawar, sai a bari a hannun ita wannan matar tunda ita ta riga da ta rasu. Kowa na faɗan ra'ayinsa. Sai aka ce ah, duk wannan malaman da kuke ta tambayar su da neman fatawansu, shin kun nemi fatawan Imamu Malik ne? Sai aka tafi wajen Imamu Malik, aka ce wa Imamu Malik ga abin da fa ya faru, wata mai wankar gawa hannunta ya liƙe akan farjin wanda take wankewa ɗin, me kamata a yi? Sai Imamu Malik ya ce duk yanda aka yi, duk yanda aka yi, ta yi mata ƙazafi ne, ta yi mata ƙazafi ne, amma ku je ku tambaye ta. Kuwa ana zuwa aka tambaye ta, shin me ya faru ne har hannun na ke liƙe? Ta ce wallahi ƙazafi ne mata. Ta ce yayin da nake wanke ta sai na ce kai, yanzu wannan al'aurar nata ko so nawa ya zina Allah ne kaɗai ya sani. Ta jefe ta da zina. Ta ce tana faɗa haka kuwa sai hannunta ya liƙe akan al'aura ɗin. To sai Imamu Malik ya ce to yanzu abin da za a yi shine wasu mata su shiga su mata bulala 80 na me, na wato haddin ƙazafi. Ana yi mata bulala 80 ɗin kuwa kawai sai ga hannu mai ya fita. To daga ranar ne aka ce la yufta bil Madina, la yufta wa Malikun bil Madina, ba wanda zai bada fatawa Imamu Malik yana Madina. To kaga wannan na daga cikin kuskuren da ake, mutum ya rasu a cikin family akwai wanda za su wanka gawa, sai a tafi mai waje a je a ɗauko wani. To kaga sai a je a ɗauko mutum irin waɗannan su suna ƙazafi, wani ma duk abin da ya gani, tunda mamaci ba a rasa sa da wasu abubuwan da ba a so a aji, amma wani sai je mai ya faɗa duk abin da ya gani, saboda mai ba cikin family ba ruwansa, sai je ce kai wai ne kan da naje wanke sa kawai dai abin da muka gani Allah dai.